Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 6, na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Gyara zamanta ce da kyau da ta ji shigowar su, da fara'a Hajiya ta tarbe ta, suka gaisa, ta ƙara tambayar ta ƙarin haƙuri da kuma yaranta. Gogon shi kuma yana shigowa suka da ido, sai ya ɗauke kanshi ya tamke fuska ya nufi hanyar sama. Mayan, ina zaka je ne haka? Baka ga Nani Safiya ba ne? Kuma baka yi mata gaisuwa ba, mijinta fa ya mutu. Amma ji yanda kai kamar baka ganta ba. Dawowa baya kaɗan ya ce sannu, kawai ya juya ya wuce ba tare da jiran ta amsa ko bata amsa ba. Girgiza kai mom ɗin shi ce ta ce, dan Allah ki haƙuri Safiya. Murmushi ce ta ce, la ba Hajiya, wallahi babu komai, ai na riga na san halin yara. Waya mom ta sa aka kawo mata, ta ce tunda yanzu ba ta da miji, ta san tana da buƙatar a kula da ita. Duk sanda take neman wani taimako kawai ta kira Samira, za ta sanar mata. Shi kuma yana shiga ɗakin shi ya cire suit ɗin shi tare da kawai bango naushi. Shi fa a tunanin shi duk tsawon lokacin nan da ya daina ganin ta, ya zata mom ta kore ta. Waya shi ta je hutun rabin lokaci ne. A duk lokacin da ya haɗa ido da wannan matar tana yi mishi kwarjini da yawa, shi yasa baya iya mata rashin kunya. Sannan a can baya ya yi ta kawo mommy complain akan cewar baya son ta, amma mom bata saurare shi ba. Ya sake buga tsaki tare da fadawa kan kujerar ɗakin. Mayan ɗana, a hankali take tashin shi, buɗe ido ya tare da kura mata ido. Wace ce wannan da har take tashin shi lokacin tashi daga bacci bai yi ba? Tunanin shi ne ya katse mishi da cewar, Mayan, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne ka kai har ƙarfe 9 ba ka yi sallah asuba ba. Hakan ba daidai ba ne. Sallah na daga cikin ayyukan da ya fi da Allah ya fi so. Duk wanda yake sallah a cikin lokacin da, to alama ce da ta nuna cewar yana cikin mutanen kirki, kuma dukkan lamuran rayuwar shi za su yi kyau. Amma wanda yake wasa da sallah yana barin lokacin ta da gangan ya wuce, alama ce ta nuna cewar shi fajiri ne, kuma dukkan lamuran rayuwar shi ba za su yi kyau ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu iyaye da mu koyar da yaran mu sallah tun suna shekara 7. Idan suka ki zuwa shekara 10, a ta dukan su har sai sun yi sallah. Ka kenan muhimmancin sallah babba ne, kuma kai yanzu ka taka matakin shekara 13. Wasa da sallah bai kamace ka ba. Tashi ka je ka yi sallah, kuma ina so ka ɗaukar min alƙawarin cewa ko ban zo ba ko bana kusa da kai, za ka riƙe sallah a kan lokacinta duk inda kake. Miƙewa kawai ya yi nufi banɗaki, uffan bai ce mata ba. Bayan ya gama duk yadda yake a banɗakin sannan ya fito ya zo ya sallah. Dining room ya nufa. Murmushi ta mishi ta ce, yaro na, yaron kirki, ka je ka gaida mahaifiyarka, kaga ta tashi. Iyaye daraja ne da su, kada ka bari a ce sai ta zo da kanta wurin ganin ka. Kai ya kamata ka je ka tuka zuwa kana gaishe ta. Dan guntun tsaki ya ja tare da fitowa ya nufi sashin mom ɗin shi. Table ɗin system ɗinta ya cin mata tana yin aiki. Fuskar na a tamke ya ce, "Mom, good morning." Da murmushi a fuskar ta ta ce, "Good morning son, ya kake?" "Lafiya kalau." Fada ya kan gadonta ya rubuta ciki yana tunanin tunanin barkatai. Shin wannan wace irin mata ce ne mom ta haɗa shi da ita? Ita kuma mom wani daɗi ta ji a ranta har ta manta wace rana ce Mayan ya shigo ɗakin ta har ya kwanta. Sai dai ta cin mishi a nashi ɗakin. Amma ta san duk wannan aikin Safiya ne. Zara gilas ɗin idon ta ta yi ta wayoyo ta ce, "My son, me ke damun ka ne?" Ɗan ya mutse fuska ya ce, "Mom, ba na son ta, tana disturbing ɗin rayuwata." A hankali ta sassauta muryarta ta ce, "Mayan, ka daure ka ci gaba da zama da ita, wannan matar zamanta tare da kai alkhairi ne. A yan kwanaki kalilan ta sa na fara ganin canji daga gare ka." Runtse idon shi ya tare da dunkule hannun shi kamar zai kai naushi, sai kuma ya ce, "Mom, ya batun karatu na to? Yaushe ne za mu tafi Abuja?" Yanzu tsaye take tana da takardun da ke kan desktop ba tare da ta kalle shi ba ta ce, Ba wannan maganar ma, zan yi magana da Emeka ya nemo maka school a nan mu gani." A cikin mamaki ya ce, "Me?"
Me yasa haka, Mom? Ha kawai na canja ra'ayina ne, bana son barin Gusau yanzu kuma. Akwai abin da na saka a gaba. To kuma ba lalle ne in samu in kammala shi da wuri ba. Shine na yanke shawarar gwanda nema maka wata sai ka fara mu gani. But Mom, daga mishi hannu ta ce, na gama magana, Mayan. Ci gaba ta da abin da take yi. Hakan da ta yi shine daidai. Ta rasa wani irin yaro ne Mayan, bata san har ina yake so ya ɗauki rayuwar shi ba. Amma zaman shi da Safiya, insha Allahu tana saka rai za ta canja shi. To ba ta so ta bar wannan damar, kada ta tura shi can kuma ya sake ɗaukar wasu halayen na daban wanda suka fi wannan muni. Cikin fushi ya fito daga ɗakin, tuni idanuwan suka kada suka yi ja. Tunani yake, to wannan duk plan ɗin wannan matar ne ko me? Da zuwanta tana nema ta wargaza mishi jin daɗin shi. Lokaci ɗaya ta juya wa Mom tunaninta. Kai gaskiya da sake, shi zai san abin da zai yi. Yau ta kama Friday ce, duk yadda take matsa mishi da batun ya tashi ya shirin masallaci, bai tashi ba sai da ya ga dama. Ko da ya fito ƙarfe 1 ake magana, ya ci wankan shadda farakal. Masha Allah, ya yi kyau. Direct inda motocinsu yake ya nufa, ya riga ya san securities ɗin shi da direba suna nan suna jiran shi. Bayan ya dawo daga sallar Juma'a, ɗakin Mom ya shiga, daga nan ya fito ya ci abinci. Ƙarfe 3 Samira ta zo ta gaya mama cewar malamin shi ya zo, yana jiran shi a falon ƙasa. Ko da ta faɗa mishi bai fito ba sai bayan sallar la'asar, sai da ya ga dama sannan ya zo. Kuma ba wani littafi a hannun shi, sai dai malamin ne ya zo da littattafan. Mamaki ne ya gama gama mama, lalle wannan yaron da abun mamaki yake. Bayan ya gama sallar isha'i yana zaune kan dining table domin cin abincin dare. Tsaye ta yi gefen shi ta ce, ɗana, a koyaushe ka yi ƙoƙari ka zama yaro na gari, wanda duk inda ka bi ka wuce sai an yi maka yabon alkhairi. Sannan idan kai wani abun ko da bisa kuskure ne, za a yi maka zaton alkhairi. Ka daina yin sallah kai kaɗai, yin sallah a cikin jami'i ya fi ka yi sallah kai kaɗai da lada 27. Karatu a cikin taron yara 'yan uwanka sai ya fi alkhairi fiye da a yi maka kai kaɗai. Malamanka tamkar iyayenka suke. In dai za ka iya wulaƙanta malaminka, to tabbas za ka iya wulaƙanta iyayenka. Ɗana, ka koma Islamiyya, ka riƙa karatu cikin taron mutane, sai ka fi samun yalwatacce kuma ingantaccen karatu. Irin yau haka Juma'a ka riƙa ziyarar 'yan uwanka da abokanka. Ziyara tana da matuƙar muhimmanci da tasiri wurin ƙara danƙon zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana mai yanke zumunta. Duk wanda baya kula da zumunci, baya sada zumunta, baya yabawa da nuna godiyar shi idan an ziyarce shi, to ba zai shiga aljanna ba, kuma baya daga cikin mutanen kirki. Kuma duk wanda yake yin ziyara domin a yabe shi ko domin wani abu da zai samu, ko ya yi ziyara ta zama aiki, ko ya yi ziyara ta zama aikin banza ce, don ba shi da wani lada. Mayan, ba ina faɗa maka haka ba ne domin jin daɗi na. Ina gaya maka haka ne domin kai amana ne a wurina. Kamar yadda nake kula da 'ya'yana, haka na ɗauki alkawarin cewar zan kula da kai. Idan kai wani abun wanda ba mai kyau ba, in nuna maka. Kuma ina so ka yi min alkawarin ko da baka tare da ni, a duk inda ka tsinci kanka, za ka yi aiki da abubuwan da nake gaya maka a matsayina na uwar goyo a gare ka. Miƙewa ya a fusace ya fito tare da nufi inda guard ɗin shi suke. Kallon ɗaya daga cikin su wanda ake kira da Sam ya ce, ina son in sha iska. Cikin girmama ya ce, okay. Umarni ya ba sauran guard ɗin, tuni aka fitar da motoci suka fice. Har ɗakin shi Mom ta tarar da mama ta buga uban tagumi. Murmushi ce ta ce, Safiya, aikin ki yana kyau, na gode sosai. Allah ya biya ki. Cikin damuwa ta ce, Hajiya, na ga kamar yayi fushi. No, kar ki damu, haka yake mafi yawan lokuta. Ke dai ki ci gaba da ƙoƙari. Dama ina son faɗa miki auren Samira ya kusa insha Allah. A lokacin da na ga ta kai shekara 20, ɗaukar ta ne na kai ta gaban iyayenta. Na ce ko da suna da nufin yi mata aure, kada su ce sun kasa yi min magana. But yanzu sai suka bani damar cewa duk wanda ya zo to ya zo wurina, ni zan bayar da ita. Ganin wannan irin alfarma da suka min yasa na tsaya da kyau na samo mata mutumin kirki wanda ni na san shi, domin tun Alhaji yana da rai shine ya sama mishi aiki. To har dai aka kai ƙarshe, gobe za su zo su kawo lefe. Insha Allah sai ki fito da wuri. Murmushi ta ce, masha Allah Hajiya, na yi wa Samira murna, Allah ya sanya alkhairi, ya sa a yi da mu. Ta ce amin. Tashi ki je, dare ya yi, Ki gaida gida. A jikin bayan ƙofa ta laɓe tana kiran sunan Hayam ƙasa-ƙasa. Hayam wadda take ta famar kwashe tuwon masara a kwano ta ce, "Niha, ina jin ki, wai me? Ki zo mu tafi gidan Abba, na leƙo na ga sun kunna kallo." Tsakiya Hayam ta ja tare da kwala wasu janan kira, ita da Arman, ta ce su zo su kwashe kwanon abincin. Bayan sun gama kwashewa, ƙara gyara wutar gawayin miya ta yi. Sai sannan ta ɗan kalli gefen da Niha take, ta ce, "Ni ba inda za ni. Ina aikin da aka sanya ni, idan ke ba kya jin magana, ni ina jin magana." Yanzu kan fitowa ta daga bayan ƙofar ta ce, "To bari in jira ki, idan kika gama sai mu tafi. Kin ga idan fa za ki yi tafiyar ki, ki yi tafiyar ki, babu inda zan je. Idan ma na gama, in mama bata dawo ba, karatu za mu yi ni da Sarman." Cikin fushi ta ce, "To kada Allah ya sake ta faɗi. Ni kin ga tafiya ta kuma wallahi ko kin tambaye ni in baki labarin fim ɗin ba zan baki ba." Ji ta ya riƙe mata kunne ta baya. Ummi cikin fada ta ce, "To sai me idan baki gaya mata ba? Bidiyon gidan aljanna ne kika kalla dan ubanki? To idan baki faɗa mata ba ai ba zai dame ta ba, shashasha mara hankali. Dubai take gani, wuni kawai suke a gidan nan, amma komai yanzu ita take yi, yarinya mai hankali mai kuma tausayin iyayenta. Ke ko yawon gidan makota da lashe-lashe shi kaɗai kika iya. Idan kin shiga wannan gidan an ajiye kofi, ki ɗauka ki lashe. Idan kin shiga wancan gidan an ajiye plate, ki ɗauka ki siɗe." A'a, haba haba, dan Allah Masauda, dan Allah ki sakar mata kunne mana, kada ki tsinka mata, cewar mama da ke shigowa gidan yanzu. Cikin fada ta ce, "Ba gwandan tsinke kunnen ba tunda ya zama kunnen ƙashi." Da ƙyar mama ta samu ta janye Niha daga rikon da Ummi ta mata, har ta fara hawaye dan azaba. Girgiza kanta sai ta ce, "Ki yi haƙuri Masauda. Niha nawa take, duk wannan za ta daina insha Allah." Na Allah ki daina cewa wai nawa take. Shekara 10 da watanni za ki ce wai nawa take? Har ta bawa Hayan fa wata 2, ko kin manta? To a dai ƙara haƙuri. Ke ma Niha ki daina rashin jin nan, bana so, idan ba haka ba za mu bata. Wuri ta samu ta zauna, suka gaisa, suka ɗan hira, daga nan suka wuce gida. Zarya kawai yake yi a cikin ɗakin shi yana buga tsaki, wani lokacin kuma sai ya rintsa ido ya dungula hannu ya kai wa bango naushi. Ya rantse da Allah tafiyar shi ba za ta dakushe ba, dole ya nemi mafita. Ya fi awa yana tunanin tunanin mafita, ƙarshe ya wani murmushi wanda shi kaɗai ya san ma'anar shi. Washe gari da sassafe suka fito, takowa suka yi, ita kuma ta wuce. Ƙofar gida suka fito, Hayam da Neha saman dakalin gidan suka samu wuri suka zauna. Kallon mamaki Neha ta yi wa Hayam ta ce, "Wai lafiya kika ce mu fito nan da sassafe?" Murmushi ta yi ta ce, "Jira nake sa Abba su fito in je in ce mishi na Allah ya kai ni makarantar boko." Zaro ido Neha ta yi ta ce, "Me? A gaskiya ni dai ba zan iya wannan abun kunyar ba. Wannan ai ya zama kamar zubar da aji ne, kamar almajirai. Ni dai gaskiya ba zan iya ba. Babanmu ya ce idan ya samu kuɗi zai kai mu." Girgiza kanta ta ce, "To ke kina da babanki zai kai ki, ni kuma ba ni da shi. Kuma mama tana iya ƙoƙarinta. Ba zan iya ɗora mata wannan nauyin ba. Amma idan na ce ya kai ni, idan na dace kin ga shi kenan. In ya so duk wani sauran nauyi sai mama ta ci gaba da biya mana abin da za ta iya." Bata karasa ba ta ga an buɗe gate ɗin gidan, kuma ta san cewar su ne suka fito, yaran gidan za a kai su makaranta. Da sauri ta je, a tsorace take, amma sai kuma ta dake ta duka har ƙasa ta ce, "Baba, ina kwana?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau, wace ce?" Kanta a ƙasa tana wasa da yan yatsun hannu ta ce, "Baba, Hayam ce ta gidan su Neha. Dan Allah baba ka kai ni makaranta." Shiru ya yi na ɗan wasu daƙiƙu sannan ya ja numfashi ya ce, "Ba damuwa, ki je gida kin ji, idan na da zan yi magana da babanku." Ta ce, "To babu, na gode, Allah ya tsare hanya, Allah ya sa a dawo lafiya." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Amin amin." Yar shi Dina da ke bayan mota ta kalle ta, ta ɗaga mata hannu tare da yi mata murmushi. Bayan sun wuce ne Neha ta fito daga inda take ɓoye, domin ita wannan gare ta abun kunya ne, wai su je bara cewa a kai su school. Haba. Hayam jin ranta take fes, ganin take kamar mafarki, saboda tana son ta shiga aji. Sai kuma ta tuna da babanta lokacin da yana da lafiya, da ya mata alkawarin cewa ba jimawa idan ya samu kuɗi zai ƙara kai su makaranta, domin sun fara zuwa akan matsalar rashin biyan kuɗi yasa aka dakatar da su. Hayam Hayam, dan Allah me kika yi haka? Akan kina so a saka ki school kike wannan kukan? Wannan wallahi zubar da kai ne, kuma sai na gaya wa Ummi wannan maganar. Murmushi ce ta ce, ki je da sauri, ai dokokin faɗa na riga da na gama faɗa, kuma ya ce zai zo ya yi wa Papa magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.